Tsinci kaina gun jam'in da Allah yake limanci, na kasa in daidaita sahu da mamu yana lalaci. Allah ƙaran naci in ruku'i na ƙara kusanci. Allah ina tuba a iya mini Rabbu don manzanka. Ya Imamul Wara labbaika, ya Imamul Wara labbaika. Sirrin basmala na kira Allah don sako kasayin ɗauka. Ya Hayyu ya Alƙayyumu Zul Jalali ban yardarka. Ya Rabbu yarda da aikin namu dan Zul Jamalu gwaninka. Sirrin ula Mamudu silar isa mai faɗa da faɗarka. Ya Rabu jalimancin na biyo to ka ƙara salati. Adadin isar girman Mamudu a gurin ka mai malakuti. Allah sa ahali da sahabu shurafa wannan baiti. Allahu amin bijahi Mustapha da mai laulaka. Labbaiki sirri sirri batulawa ne ya san kadarinki. Wa zai fada a cikin kadarinki sai dai a kulle baki. Kurman baki ya girma fassara umma wa zai sanki. Labbaiki umma salamullah ala sayyada mabaruka. Sallama nake maka ya inuwar Rabbu an ci alfarmarka. Sallama nake maka ya farkon fada babu wanda ya san ka. Sallama nake maka taskar Rabbu komai yana hannunka. Sallama nake maka ya ainin salama ina kaunarka. Allah gaitar mandar suluni na gaza ya Rabbi, wanda haddara ke marbege ta ya zan yi sai dai hubbi. Shi ɗai ilahu yake wa kirari majingina maɗalubi. Ina so na furta abin da yake a raina ina jin shakka. Allah kori shakka ƙarfafi su a yi mai iso a wajenka. In ji hubbu ya yi mini ɗauri wanda zan kasa motsi duka. In har na samu abin da nake biɗa bani bayin shakka. Domin isar tsokar Mamudu a cikan da tsantsar sonka. Ya wanda komai dan sake komai shi yake yin nuni. Wanda rayuwa ta sace addini jinin gidan adanani. Mafi kyau mafi girma asalin ulara rabbani. Motsin kaununa a cikin ka matabbata na ji na zaɓe ka. Mumiddul wara tasbihin kaunu nurul wara Mamudu. Irin nan da shi Allahu yayo alam ainihin alhamdu. Shayar da su reninsu yana ga kai kai kadai ne abdu. Hubbi wa shauki duk a cikin ka ne shugaba labbaika. Faɗar babu wanda ya kai rasulu ai an rage matsayinsa. Don wanda ma ya sosa cikin alam babu mai kamosa. Don shi ne yake raba girma ya za a yi wani ya biyo sa. Ta yaɗa yake yin gasar tsufa da shi da makakansa. To mumiddul wara ne kowaye da shi ne yake iya tashi. Shi ne fiffikin duka alan duk wanda ya gaza zai kai shi. Duk wanda ke son Rabbu ya tashi domin ya je ya gane shi. Don duk asirin Rabbu suna gashi shi yake yin harka. ‘Yan zamani yau ma wauta ne mi fallalar Mamudu. Idan girgije ya yi marowa nemi shayuwar alhamdu. Idan har kana jin zafin zuci tun kai rabo da faridu. Riki kullu kyalle juz'i ka samu baiwa da ma albarka. Shin Rabbu ne a cikin gaibu ko kusa dukul mabubu? Idan Rabbu ne a cikin ai Rabbu shine ya kago gaibu. Idan har ta kasa rufe Allahu waye ya ɓoye Rabbu? Tambayar da ansar taru suke ɗai cikin ɗaya fil haƙƙa. Waye yake azuri, waye yake shiga ta buduni? Waye alimu, waye ilmu, waye yake yin nuni? Waye yake ama'i, waye ya bayyana da bayani?
Wa Rabbu ke rarrashi dan baya so ya ɓata halinsa? Wa Rabbu ke ƙwatar kai a gurinsa dan faranta ransa? Wa Rabbu ke masalati, waye ya san isar kadarinsa? A cikin su waye Rabbu, waye abu faɗan amsarka? Allahu shi kaɗai ne Rabbu. Kuma na ji ya haɗa komai ya tattara cikin hannunsa, kuma dukkanin tasirifi ne ya haɗe kakaba ya basa, kuma dukkanin bagirin da ya zan nasa ya sako sunansa, kankara ruwa sun narke ba mai raba su sun wuce haka. Shi ɗai ilahu yake kallo kaf cikin alam wallahi, dukkan abin da yake motsi sai da shi ya ne billahi. Mota da mashin keke sun tsayu dan nabiyullahi, duka shi yake motsa su, sunansa ne ya karfafi duka. Kai duk abin da ka san shi har wanda ya wuce ka sano shi, ya ɓuya ne a cikin Mamudu, shi kullu ne a jikin shi. Ta ya ji zai san kullum mu farga don Allah kani mu tashi. Nabi.